Ba sannan ya ga kuɗinsa, saboda wannan ita ce babbar matsalar za ta faru. Idan har ɗan kasuwar Kantin Kwari bai ga kuɗinsa a account ba, ina tabbatar muku ba zai ba da kayansa. Wannan shine gaskiyar magana.
Kasan wannan code da mun yi magana da farko ko? Wannan code naka, unique identifier code naka ko, akwai payment gateway. In mutum ya shigo website din, ya shigo portal din ko, sai gan shagonka. In ya clicking wurin shagonka, kafin mu gama transaction, zai wannan payment gateway kudin zai shigo unique identifier code naka kafin a releasing kaya. Saboda notification da zaka releasing kaya zai zo daga platform, ba daga customer ba ne. So ba wai customer zai ce ya biya, a'a, akan platform wannan notification zai zo daga wurin platform. Market Corporation su ne in charge of that platform. So in kudi ya shigo, su ma za su gani akan portal, a to wannan transaction yana so ya siya jalabiya ya shigo. That's why we mention maganan payment gateway. So kudin kayanka ba zai fito daga wurinka in ba da kudi ba. Aha, shine abin.
Ina tambayar wannan kamfani, akwai wani shiri da suka yi don wayarwa da waɗannan 'yan kasuwa namu kai da yadda za su anshi wannan tsari hannu biyu har su shigo a yi rijistar nan, a gudu tare a tsira tare? Su za su ɗau nauyi da gudunmawarsu a zazzaga a yi wani tsari yadda mutane za su anshi aikin, ko za su haɗa kai da ƙungiya ta kasuwa da board da kuma ƙungiya ta masu gidaje, shugabanninsu kenan? Wannan shine tsarin da nake so in ji daga wannan ƙungiya. Ina yi mata fatan alheri, Allah ya taimaka.
So duk mutane su san abin da muna so mu yi operation da market board ko. Bayan da wancan, duk mutane wanda sun yi expression, sun yi magana suna so ko mutum da za a ba wancan unique identifier code, za mu yi mishi training is saying the fundamentals of e-commerce. So shi kafin ki fara yi kasuwan haka zai yi, za mu yi mishi training mu san basic abun da ya kamata ya sani akan wannan.
Thank you.
Dala ɗan ƙarin bayani akan shi ne, duk waɗannan bayanan da suka yi lokacin da suka zo, tun da hakkinmu ne idan wani bako ya zo ko ya zo da wani sabon abu, to kafin ma mu yadda mu saki mutum ya taho kan mutanenmu, mu ya kamata akalla ya fara yi mana bayanin da za mu ji mun gamsu. Idan mun gamsu da bayanansa, to shi za mu buɗe ƙofar mu, sai shi zai ya haɗa mutanenmu. Idan babu gamsuwa, tun anan za mu tare masa ƙofa. Abinda mutanen suke magana akai shine a bayanan da suka yi mana, kuma duk abin da suka gaya mana ɗin nan, mu tunda hakkin mu kiyaye mutuncin ku da dukiyar ku a wuyan miki, babu yadda za mu yi mu bari a yi kowane irin abin da ba su cika wannan ƙa'ida ba. Abin da suka faɗa za su yi na farko shine za su turo team ɗinsu cikin kasuwa, zai aikin wayar da kan mutane. Idan mutane suka karɓi wannan abin da suke so su yi, to za su kuma baka training. Misali kamar yanzu ni, duk wani bayanan da suke faɗa ɗin nan, idan aka suka zo ce za su zan shiga wannan harkar, to fa ban san kanta ba fa. Malam da sai sun bani ilimin ta, na gamsu, na ga na iya, sannan yi wani abu. To abin da za su fara yi mutane shine, idan suka zo suka yi wato waye da kan mutane, wanda ya ga ina da interest ya yi rijista da su, to su kuma wajibi ne abu na farko su fara koyar da shi ga ma inda shi transaction din yake. Yadda ne muka yi magana da su kenan. Ko ba yadda za a yi bai da kowane irin motsi na cinikayya ko na abu ya fara gudana ba tare da kai da za ka sai da kayan kana da ilimin shige da fice na transaction ɗinka ba. Wannan dumi wannan maganganun da su kuma kamar yadda suka faɗa ɗin, baya ga wannan zama da aka yi, idan yanayin gida ya fahimci cewar abubuwan ya gamsu a kansu, to shine kawai na a ba su dama. Already sun nemi kamar mutane, kamar adadin wata namba na mutane waɗanda suke da tsarin ilimi irin na yadda za su koyar da abin, su kuma za su ɗauke su, za su yi musu training. Mutanenmu ne, yaranmu ne waɗanda muka tsintsinta saboda yanayin mu'amala da al'adunmu da kowane irin abubuwa da abu wani abu ma da shafi addininmu da sauransu. To ma labudda za su ba wa waɗannan yaran training, sannan su zo shigo kasuwa.
Kuma dukkanin hanyar wato yaɗawa da sanar da ya abu yake, duk sun alƙawarin za su yi wannan. Kuma duk abun nan za a yi shi bisa sharaɗi. Babu yadda za a yi abun nan babu shigo da dokoki na ƙasa da na kasuwa. Dole akwai maganar shigo da lauyoyi da kuma lauyoyinsu da abin komai a bishi bisa ƙa'ida, tunda gwamnati ta yarda da abin nan, ta ce idan kun gamsu za a yi wani abin, to ita kuma ita ce za ta zama guarantor. Saboda ka babu yadda za a yi a bada wata kafa za a cutar da mutane a cikin wani al'amarin. Muhimmi dai shine kuma sannan sun mana alkawari cewar akwai financial organization da ake da su a duniya daban-daban. Sun yadda 'yan kasuwa a halin yanzu suna cikin wani yanayin da suke buƙatar a taimake su ko a tallafe su. Sun yadda idan suka ga gwargwadon adadin mutanen da suka karɓi tsarinsu, to su kuma shi ma wannan rubutaccen tsari ne muke da shi da su akan cewar za su kutsa cikin wannan abubuwan domin a nemo ya za a tallafawa 'yan kasuwa bisa tsari. Abin da sa ba za su nemo taimako a zuwa taimaki ɗan kasuwa ba, ta yanda idan wannan abin ya zo a matsayin rance ne, ko in ya zo a matsayin ko ma wanda isifa zai su, idan ana neman ka gobe ya za a yi a ganka, ko ya za a yi abin da aka baka a iya trace ɗinsa, wani abin yana nan, ba wani abin ka je kai da shi ba saɓanin kasuwancin. To shi sa duk irin waɗannan abubuwan ba za su yiwu ba idan ba an sun sa mutum a cikin wannan manhaja ɗin ba. An san sunana Hamisu A Dogon Nama, an san gidanmu, an san unguwanmu, an san teburina, kuma an san kantina, kuma an san idan ana nema na ya za a yi a same ni. To wanda za su yarda su ɗauki abin su bani. Amma idan babu su da kowane information cikakke a kaina, babu yadda za su yarda su yi transaction da mu akan waɗannan abubuwan. Kuma abubuwan nan, kamar da muka faɗa, duk wannan tattaunawar, duk kuma kowace irin tambaya ce ya kamata. Ko da ɗazu na ji akwai ɗaya da ke tambaya har abin da shafi kamar ake ganin ba na wani bane, ai da ba kamar na gurin bane. Ai hikimar haɗuwar mu shine akwai abubuwan da idan amsar tasu ce su bayar, akwai abubuwan da idan amsar mu ce mu bayar. Kamar yadda ka faɗa, ai maganar gyaran hanyoyi, maganar rage cunkoso, maganar wannan, duk wannan a wuyan muke. Kuma tuni watakila kun fara jin mun ba da sanarwa. Kuma in Allah da kafin azumin nan ya kama, in Allah da za a ga sababbin sauye-sauye, abubuwan da za a yi. Wannan kyakkyawan akwai Invitation ma a gurin nan wannan Allah da ranar Laraba za mu yi gangami gaba ɗayan 'yan kasuwanmu, za mu ƙaddamar da 'yan sharanmu aƙalla mutum 200 wanda muka zo muka a nan gurin.
Allah mu tafa masa, mu tafa. A tafa.
Sannan mun samar da jami'an tsaro namu na ƙashin kanmu na kasuwar Kantin Kwari, aƙalla ba ƙasa da mutum 100 ba, wanda za su yi mana aiki a cikin harkar azumin nan. Kuma za ku gansu da uniform ɗinsu da komai. Sannan kuma guraren da muka samu dama yanzu aka sa hale mana mu je mu yi parking a filin Idi, shi ma akwai marshal waɗanda aka tanada don a tsare dukiyoyi da kowane irin abu na mutane. Wani abubuwan ranar Laraba, ran Alhamis zake kyan zaton Allah da za mu yi display ɗin wa'annan mutanen, za mu kewaye kasuwa da su don kowa ma ya gansu. Amma the only abin da muke da neman haɗin kai kasuwa shine dole da annabi. Alhamdulillah, ga ciyaman yana kusa ni, kuma na san ina iya bakin ƙoƙarinsa. Haka nan ragowar shugabanni irin na tebura na kurkura na gidaje da sauransu, kowanne mun zazzauna tarika da su, kuma kowa ya yarda zai ba mu dukkanin kowane irin haɗin kai na mu samu nasarar aikin nan. Duk abin nan da za mu yi, ba za mu yi shi ba tare da haƙoƙi da ya kamata a ce a biya ba. To waɗannan abubuwan shi sa tun da muka zo muka ce ba za mu je ko ina mu karɓi kuɗin kowa ba sai mun samar da abin da ya sa ba a iya biyan kuɗin. To yanzu muna ƙoƙarin samar da waɗannan abubuwan. Hatta wannan magana gayyato suna ce an a digitalization ɗin da muke so mu yi, duk sababbin hanyoyi ne waɗanda dan ku 'yan kasuwa ku gamsu cewar wannan tahowar da muka yi da wannan gwamnatin, wallahi da gaske muke, ba wani zuwa da muka yi da niyyar dan idan ma ba za mu iya ɗaga harkar kasuwanci, to ai gara ma duk mu ba mukaman namu. Saboda haka fatan muke nema shine haɗin kai akan waɗannan abubuwan. Abin da muka tabbatar muku shine wallahi babu yanda za a yi mu ba da kowace irin kafa wasu su biyo ta kanmu ko su biyo ta wani ɓangaren su zo su cutar da 'yan kasuwarmu. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Kuma duk matakin za mu yi tsare mutuncin ku da dukiyar ku, za mu yi wani abin face dai kawai abin da muke nema haɗin kai a cikin abubuwan nan. Kuma abubuwan nan insha Allahu idan har a ƙarshe mun gama tattaunawa, mun haɗa abubuwan, an gamsu, to babu mamaki a cikin satin nan ku ga wasu daga cikin mutanen su shigo kasuwa suna ƙoƙarin wayar da kan mutane ga ma inda tsarin ke. Wannan abin da suke mana kaɗai ba shine A wannan gurin kawai zai ba mu cikakken ilimin da muke nema, sai an shigo har kantinka, an zo ana kai tambayi abin da kake so, a gaya maka ga inda za a yi, amma koya maka ga yanda za ka yi abin. Sannan kuma in ka yadda ka shiga, in ba za ka yi ba, ba wani tilas a ciki, ba wanda za a tilasta, ba dole ba ne. Amma dai kawai muna wayar da kai ne akan gurin kada a zo a yi abin da in an tafi lokacin da aka wuce gurin, sannan kuma ka zo ka ce kana buƙatar wani abu, babu inda za a dawo baya a ce za a yi maka kai kadai. Wannan shine dan ƙarin bayanin da zan yi. Salamu alaikum.
Allah ta akwai Muhammad Daneji, wanda shi ma za su zo minti biyu su ɗan sharrafa mana wannan guri mai albarka. Akwai Alhaji Ibrahim Tijjani da yake ba da shawarar cewa ya kamata MD Alai Tijjani, Alai Ibrahim Tijjani Ata ya ba da shawarar cewa wato a sanar da wayannan kamfani da su ɗan shiga gidan rediyo ma don a ƙara sauƙaƙe fahimtar abin saboda lokaci. Yauwa, a je gidan rediyo da kuma kamar yadda ka faɗa, ka ce akwai gurare da za su zo shago-shago suna ƙara wayarwa da mutane kai. Eh, har da alluna. To alhamdulillah. Yawwa, to sai ba da shawara ya ce har gidan rediyo ma a iya ɗan shiga. To Allah saka. Tijjani, za mu ba shi minti 2 don ya sa gun ya sanyi. A buta bule ya ɗan kuzo kusa.
Yawwa. Malam Mamuda.
Alhaji Tijjani.
Menene sirrin ne?
Wane sirri fa?
Ai inda kai mace ne, Malam Mamuda, wallahi sai in ce kana da ciki.
Ciki kuma kamar yaya?
Saboda yadda kake sheƙi, kake wani haske, kaya yake zama a jikinka. Wallahi sai in ce ciki ne da kai inda kai mace ce.
Kai kuma da mace ne kai, cewa zan an sake ka wallahi.
A'a.
Allah, cewa zan an sake ka, yadda na ganka a firgice ɗin nan, a gigice, duk ido ya koma ciki. Me ya faru ne haka, Alhaji Tijjani?
Ka dai bari kawai, Malam Mamuda. Wallahi sha'anin kasuwanci ne yake bani wahala. Yau kusan sati 2 kenan zan fito tun da sanyin safiya in buɗe shagona. Amma ko tayawa ba za a zo a yi ba, balle a siya, har yamma ta yi sannan in tattara kayana in tafi gida. Wannan abin yana damuna, duk shi yake sa ni ramewa.
Asha, wai kana nufin kai har yanzu irin tsarin kasuwancin nan kake wanda zaka buɗe shago kai ta jira sai mutum ya zagaya ya zo ya ga kaya a shagon kai siya? Irinsa kake yi har yanzu?
To Malam Mamuda, so kake in saba kayan a kaina in dinga yawo kasuwa kasuwa ina sayarwa?
Ai wannan layin tuni an riga an gama da shi. Ai ba a yin wannan layin, Alhaji Tijjani.
Kamar yaya?
To, ai yanzu kasuwanci ake yi ta yanar gizo, wato e-commerce. Shi ake gudanarwa yanzu, ake gudanar da kasuwanci hankali kwance.
Kwantar da hankalinka, in dai maganar talla ne kake, ai kwanan nan wani gidan talabijin ya zo, talabijin number one. Muka daidaita, na bashi kuɗi, maƙudan kuɗi, zai je ya mun talla, kowa ya sani.
Asha, lamari ya lalace.
Kamar yaya?
Ai e-commerce da aka faɗa ma, talla sai da kayanka ta yanar gizo, shine sahihiyar hanya da za ka bi ka dinga tallata kayanka. Suna nan suna aiki 24 hours a kanka. Sun samar da network mai ƙarfin gaske. Idan kana kan wannan manhajar, in Allah ya yarda za ka yi kasuwancinka duk inda kake so a duniya. Ka riga ka san kasuwar Kano kasuwa ce ta West Africa, kai ta duniya ma gaba ɗaya.
Kantin Kwari.
Duk duniya, Kantin Kwari ɗin nan da kake gani. Ai kasuwa ce ta duniya gaba ɗaya. Kuma wannan manhaja suna aiki ba dare ba rana, awa 24 tallan hajar ka suke maka. Kuma za ka sayar da ita cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma sun samar maka network mai ƙarfin gaske, don murucin kan dutse ne, ba su shirya ba sai da suka fito.
Su waye ne kai kake ta wani bayani a kansu haka?
N Integrated Resources and Services Limited manhaja ce wacce za ta tallata maka hajarka a duk duniya gaba ɗaya. Kuma da suka tashi zuwa, sai da suka kalli kasuwar, suka kalli ta, suka yi navigating ɗinta, sannan suka samar da hanyoyin da za ka bi marin da za ka yi kasuwancin. Akwai abin da ake kira UAC, Unique
Unique code ɗinsu da zaka dinga amfani da shi, yadda zaka kaucewa 'yan damfara ma gaba ɗaya, zaka sai da kayanka cikin kwanciyar hankali. Ka ji sirrin wannan cikin nawa ke.
To, na gane yanzu. Amma abin da nake so in sani, su wa'annan Earn Integrated Resources and Services Limited ɗin nan, idan suka zo suka kafa mai ƙarfi a cikin kasuwa, kuma 'yan kasuwa suka fara ganin amfanin shi har suna amfani da shi, to idan suka bar garin za su koya wa waɗansu ne sai a ci gaba, ko kawai za su bar mu su yi tafiyarsu?
Ai MD na Kwari, Sa'adu Dogon Nama ba?
Eh.
Ai mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne na gwamna. Kai, bari in taƙaice maka.
Haka.
Ai duk abin da ka ga su mai girma Gamba Dan Fas, su MD Kwari sun shigo sun ba shi goyon baya, ka san abin nan ba na wasa ba ne.
Ka ma manta da sarkin kasuwa kenan a wajen?
Ka san abin nan babu jibi-jibi, babu daba-daba a cikinsa.
To yanzu ni ban ci ta zama ba. Tunda ka kawo min maganar wannan tsari, ya kamata ne in shiga tsarin nan, saboda shi MD Sa'ad Dogon Nama da kake gani yana kawo abubuwa masu amfani a kasuwan nan. Idan mutum ya ce ba zai runguma ba, wallahi zamani zai tafi ya bashi.
Ai daman da yake Kano cibiya ce ta kasuwanci, mai girma gwamna ya ɗauki ɗamarar kawo gyara Kano ta riƙe kambun nan nata na sarauta na kasuwanci. Shi sa ya lalubo mai girma Sa'adu Dogon Nama ya danka masa wurin nan, ya ce gashi nan wurin nan sai an abin
To tsaya ga mutumin Ibrahim, bari mu ji me zai ce.
Ah, to.
To ai shi yasa shi kuma shi Dogon Nama sai ya lalubo wani ɗan ƙaramin fuffuke. Alhaji Ibrahim Kamfani SSA na sai rakaɓa shi, ya ce shi ma a tafi da shi.
Ya ɗan ƙaramin fuffuke na jika ce. Ai babban ɗan yatsa ne, kaɗi dole sai an haɗa da shi.
To
Ai ba ƙarami ba ne.
Yanzu dai zan shiga wannan tsari, kuma abin da za ka yi mun, mu je ka kai ni wajen su, ni ma in yi rajista. Amma fa idan na rajista da su, su tabbata duk abubuwan da suka kawo genuine ne, in ji Bature, saboda gaskiya ne. Wannan jin wani yana magana yana cewa wallahi ɗan kasuwar Kantin Kwari babu yadda za a yi ya sake kaya bai ji burin burin ba.
Ah, wannan fa na gaya maka akwai UAC wanda code ne da za a baka. Ba wanda ya isa ya shiga ya yi kutse a cikin wannan code ɗin.
Haka.
Tunda kai ka san kayanka, ta yadda kuɗinka za su shiga, za su fita, za su yawo a duniya kuma su dawo aljihun kamar yadda aka abin nan. Kuma wannan tsari da kake gani wanda wannan manhaja aka kawo ta, za a koyar da ku yadda ake amfani da ita kyauta ba tare da kun ba da ko sisi ba. Sun ɗauki gabaran yin wannan abubuwa. In Allah yadda za ku more.
N Integrated Resources and Services Limited, muna muku fatan alheri.
Yanzu fa in baka bani atamfan nan ba fa, aure na fa sai ya mutu. Suna nan fa sirkan fa a ƙofar gidan mu fa, atamfan ba ake jira.
Billahi lazi la ilaha illa sai da auren ya mutu, amma wallahi sai ka tura Wallahi ba zan bayar ba ta wannan kamfanin da ka tura mu.
Dan Allah ka rufa mun asiri.
Ƙarya ne wallahi, ba da shi.
Da Allah tsaya, ka tsaya, tsaya da Allah ka. Kasuwar da Sa'adu Dogon Nama yake yin shugabanci a ciki, Alhaji Gambo Dan Fas. Kai, da Allah tsaya ga ma wani me kake nufi ne da Allah kuma in baka bashi wa auren ya mutu kake tunani ka ai auren?
Na rantse da mutu kan ki tafiya da atamfan nan, billahi lazi sai da na mutu. Kulle min ƙofar nan. Zai yi ba.
Allah sai an tura muku ya ta wannan kamfanin ya ta shi.
Idan Allah kaga wai shi kai baka gane zamani ne, zamani da ya zo da wannan abun. Me kake so me na baka da mutum nasu bane, ya kake so a yi ma?
To ni na yi transfer nan, na yi ga application an bani na wani kamfani yaƙi, na yi a nan yaƙi, ya kake so ne?
To dakata, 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 dakata da Allah, dakata ka ji da Allah. Shi wannan tsarin sabon tsari ne wanda duk ɗan kasuwa a Kano sai ya yi farin ciki da shi. Kantin Kwari, la ila kasuwa ce, na gaya ma, world world, duk duniya fa ana cin arzikin Kantin Kwari. To an zo da shi wannan sabon tsari da ya zo, manhaja ce wacce duk ɗan kasuwa ya kwanta ya bacci, na gaya ma, naman sa na jaka. Kai baka fahimtar da shi ba. Da Allah malaka ga mu ba mu da wani kuɗi, ba mu da an daina wannan. Kai made in da ne kai.
Ina atamfar nan? Kaga, ina atamfar take?
Tana nan.
Ɗauko min ita.
Tana nan.
Ka ɗauko min ita kawai. Dan Allah dan Annabi, ga wata namba ka dan kira mun, ka faɗa wa sarkan nan kasu tafi, ga atamfar nan na to da ita, yanzu zan yi transfer. Faɗa min application ɗin, faɗa min.
Baka ce min a shagon Gamba ɗan Faska siya. To me a ciki? To kaga, mu tafi gurin MD. Dan dai kai baka gane ba, zai gane ba, a tafi gurin MD. A ke zama MD nan nawa ne, ba za ka gaya ma wani abu guda ɗaya kuma ba zai bani kunya ba. San haka mai girma gwamna, zababben gwamna, balaraban gwamna, ya zaɓo Alhaji Sa'adu Dogon Nama, ya ba shi wannan abin dan cewa da a rarraba wannan abin. Kuma akwai matashi na matasa, shine ina gaya maka ko a kai da Allah ka bar wannan magana waya kake.
Kana nufin yana cikin wajen?
A to kuma yadda na gaya maka wani abu guda ɗaya.
Tambayo mana application ɗin nan cikin.
To wani na gaya ma wani abu guda ɗaya, mu dukkanin mu mutane duk made in da ne, amma yanzu tunda abu ne ya zo na zamani, duk wanda bai yadda ya tafi da zamani a samu matsala.
Albishirinka.
Goro.
Sarkin kasuwa Umar Ata.
Sarkin kasuwa.
Kai a karɓo karɓo
To kaga shi kenan, la ilaha, kaga duba, duba ka gani, duba gani. Kai da Allah na gaya ma an daina abu, wallahi ina gaya ma.
Digitalization of Kantin Kwari ma.
Ya.
Alhamdulillah.
Shi kenan.
Ɗauko account number ɗin ta, ka riƙe mun nan, riƙe.
Shi kenan la.
Downloading, tsaya.
To shi kenan, shiga manhajar dan zunguru zunguru wayarka.
Faɗo min account number, faɗo.
Yawwa.
Nasa. Nasa. A'a.
A ta cika.
Kai.
To tura masa.
La ilaha illallah.
La, tura masa.
Tafiya take.
Tsarin daga gurin yan.
Tafiya take fa.
Tura masa.
La ya.
Ya shiga.
Ɗauko min atamfa, ɗauko min.
La aya ya shiga.
Ma nake so su yi ɗan jawabi a taƙaice shine security na buyer. An faɗi security na seller, to shi kuma buyer ɗin shi ma kamata a faɗi security ɗinsa, domin wasu suna ba da kuɗin kuma ba a releasing ɗin kaya. Ina so ko ɗan minti 1 ne su ɗan highlighting domin mu ci. Allah ya taimaki kasuwanci a jihar Kano.
Amin.
Ba mu zaman lafiya. Allah ya bullo da harkokin arziki, ya tabbatar da alheri a wannan kasuwa tamu mai albarka. Wasan.
That we have the Managing Director of Kano State Investment and Property seated here, and he has present here. We are not saying that this is a good idea. It is one of our transformative agenda. But we need a thorough technical presentations. We have a red team. We want to assure of the security, to assure of your online presence. We want to know when was this company established? Where did you have a similar project? How many people do you have on board? How many transactions were you able to carry out? What is your turnover? We would like to know all. Who are the technical persons in the company? What are their profiles? We need to know all this. Maybe to complement the decision of the MD of Kantin Kwari before you go ahead with this operation. Thank you very much.
Through a correspondence and we'll arrange for how to meet and see all of these technical questions and the issues you raised up. So we'll be available for any of such interactions.
Thank you very much.
Praises and gratitude to Almighty Allah, who in His omnipotence spares our lives to have this golden opportunity to get together here. On behalf of the Kano State and the people of the state, especially the people of Kantin Kwari, I would like to express a tremendous special thanks to our influential stakeholders, which I don't have ample time to mention all their names, and also our association in the market. Want to thank our MD, Honorable Hamisu Dogon Nama. Thank you for listening.
Amin, amin.
Yadda aka yi wannan tsari a wannan kasuwanni namu, Allah ya ba mu tabbatar da abin da aka yi.
Amin ya Amin.
Taimake mu, ya taimaki mai girma gwamna, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki ƙasarmu baki ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Wannan tsanani da ake ciki, Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi. Bisirrin Fatiha.
Bisirrin Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tafi dai, tafi dai, muje, ma'aikatan Allah ne. An yi kuɗin kuɗin yana nan zaune. Ba
Ana Hamisu Dogon Nama, manajin darakta na hukumar gudanarwa ta kasuwar Kantin Kwari, jihar Kano, Najeriya. To alhamdulillah, dama shi wannan program yau da muka zo muka gabatar, tunda muka shigo wannan office muka ce a cikin ƙudurce-ƙudurcen mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cewar za a yi transforming ɗin ainihin kasuwanninmu na jihar Kano da kasuwancin jihar Kano, a ɗora shi akan manhaja irin ta zamani, domin duniya ta ci gaba, duk abin da ka shina yanzu ya hau kan ainihin e-system. To amma mu kasuwar mu ta Kantin Kwari sai muka cewar kuma kada a bar mu a baya, saboda kasuwa ce ta duniya. Akwai 'yan kasuwar da ƙasashe daban-daban na duniya suke mu'amala da kasuwar Kantin Kwari, akwai 'yan kasuwar mu da suke zuwa ƙasashe daban-daban na duniya. To bai kamata a ce mu ma mun zama ragin ɗaka ba. Wannan sanya muka yi shirin lalle lalle insha Allahu a farkon wannan shekarar za mu ƙoƙari mu ga mun ɗora kasuwar mu akan manhaja ta zamani. To duk abu idan zaka yi, su mutanen da zaka yi abin saboda su 'yan kasuwar, akwai buƙatar ka zo ka zauna da su. Muka kira su kamfanin, suka zauna da su domin su tattauna da su, su yi musu tambayoyi, abin da ba su fahimta ba su gaya musu, su gamsu da kansu cewa wannan abin yana da muhimmanci, su amince za a yi wannan abu. Wannan shine kashin bayan abin da ya haɗa muka yi wannan zama, domin a samu dangantaka tsakanin su wannan kamfani da kuma 'yan kasuwa, su tambaya abin da suke so su tambaya, su kuma su yi musu bayanin mahimmanci da amfanin shi kansa wannan tsari. To alhamdulillah, wato ai wato dalilin shi kansa ma abin sa muka goyi da bayan wa'annan mutanen su shine saboda harka tasu ba za ta yi ma da network din. To daga farkon abin da su fara kawo mana kasuwa shine network din, wadataccen network, domin idan babu network din su ma ai harkar da su yi ba ai ba ta yi ba. To kaga dalilin abin da zo su yi mana kasuwar, za a wadata kasuwar mu da cikakken network ta inda kowa zai samu gamsasshen wani abu, saboda shine dandamalin da za su hau su yi su dora shirin nasu. To insha Allah ɗaya daga cikin dama matakan farko da su wannan kamfani suka yi shine za su ɗauki wadatattun ma'aikata, sannan kuma za su shigo da ainihin wato hanyoyi na zamani. Misali, za su yi yawon a cikin kasuwa, shago-shago, layi-layi, gida-gida, domin su gaya musu ga yanda tsarin nan yake. Za su yi irin wasu abubuwa kamar majigi, za a yi alluna a cikin kasuwar kowane lungu da soko ana ta tallata wani abin. Za a yi amfani da kafafen yaɗa labarai irin naku domin gurin wayar da kan mutane gurin wannan abin. Sannan za a yi amfani da tsari irin na social media, wannan shi ma za a ringa wayar da kai. Sannan za mu bi dukkanin kowane irin hanyoyi da ya kamata mu bi mu ga mun wayar da kan mutane, domin damuwar mu shine mutane su fahimta cewar a cikin wannan abin akwai abubuwa masu mahimmanci da yawa wanda 'yan kasuwar mu za su amfana da shi. Ba za su cimma wannan amfanin ba sai an hau kan wannan kadamin. To fatan mu da burinmu shine idan aka ce an hau kan kadamin, to alherin da su biyo baya sa da yawa. Misali yanzu ka ɗauka wayannan da ake amfani da ita, da sanda aka shigo da ita gani ake tsarin ta ma ba wani abu ne wanda zai yiwu ba. Amma yanzu ga shi a cikin waya da aka zo, farkon abin da aka fara faɗa cewa shine waya kawai sadarwa ne na kai magana da mutum da shi a wannan. Amma yanzu ba za ka iya ƙididdige abin da ake samu na cin moriya na shigowar waya ba. To fata na ga dukkanin 'yan kasuwa shine samun cikakken haɗin kai a cikin dukkanin abin da aka zo da shi. Matuƙar wannan abin bai saɓa wa al'adunmu da tsarinmu na addini ba, to a ƙoƙari a ba wannan abin goyon baya. Irin duk abubuwan da zai zama cewar zai ƙarfafi ainihin shugabanni, musamman gwamnati, a daure 'yan kasuwa a dinga ba wa gwamnati haɗin kai. Sannan inda wasu haƙoƙi da ya kamata ce 'yan kasuwa su dinga biya, to ya kamata su dinga biyan gwamnati haƙoƙinta, domin da irin wannan ne za ta yi ta shigo da program iri daban-daban. Ko wannan tsarin idan Allah ya sa ya tabbata, akwai tsarin yiwuwar a fita a nemo wa 'yan kasuwa tallafi, amma ba za a samu tallafin nan ba sai an hau kan irin wannan tsarin. To muna fatan a samu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Fatan mu da burinmu shine mu haɓaka kasuwanci ainihin a wannan kasuwa tamu, tattalin arzikin wannan kasuwa tamu, da tattalin arzikin jihar Kano, da tattalin arzikin Najeriya ma baki ɗaya, da kuma ƙaruwar arzikin su kansu 'yan kasuwa. Wannan shine abin da ke a gaban, kuma Allah da muna sa ran Allah da za mu cimma buri akan Allah ya yarda.
Kuna tare da ni, sunana Alhaji Ibrahim Garba Kamfani, SA Kantin Kwari, kuma shugaban sashen kasuwancin masarautar Arewa. An haɗa wannan taro saboda karamci da mai girma injiniya, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yawa kasuwar Kantin Kwari, saboda wannan kamfani And Integrated Resources and Service Limited sun zo Kantin Kwari don su zo su bamu, su yaye mana matsalar take damun mu, saboda kowa ya san muna karanci na ɓangaren intanet, ma'ana ɓangaren gap ko kuma tawaya ta network, saboda kowa ya san kasuwanci ya zama online. To da muka ce su koma nan Government House, sai gwamna ya yadda sannan za a zo a yi wannan, saboda karamci na gwamnan mu mai albarka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce a zo a haɗa wannan seminar mai albarka wacce muke yin ta yau a Tourism Camp, akan a yi seminar tare da 'yan kasuwa, sai 'yan kasuwa sun aminta sun yadda sannan zai sahale a zo a yi wannan abun. Saboda gwamnatinmu ba irin gwamnatin baya bace da zaka wayi gari ka zo ka tarar da ƙofar shagonka ko kan layi an gine. To kaga wannan abu ne wanda zai taimaki 'yan kasuwa, amma gwamna ya ƙi yadda sai da yadda 'yan kasuwa, shi yasa muka haɗa wannan taro mai albarka. Wannan kasuwa gaskiya zai ba mu ci gaba a kasuwa, saboda kowa san kasuwa yanzu ta zama online. Kana gida zaka iya tura sako daga China, Chadi, America, Ingila, ka yo so kaya ka zo nan. To mafi aksarin lokuta baƙonka zai turo ma da ga abin da yake so na kaya, amma watakila sai ka koma gida zaka samu sabis ɗin da za ka ga me ya ce yake so ka tura mai. Sai ga kasuwancin da zaka yi shi awa 1, amma sai ya kwana ya wuni baka yi shi ba. To in aka yi wannan, zamu dinga kasuwancin mu zai ƙara faɗaɗa, zai ƙara buɗaɗa, kuma zai yawo kamar yadda ya saba yin yawo a faɗin duniya baki ɗaya. Ranar 29 ga watan September 2023 da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu wannan dama, mun kai yanki-yanki na ɓangaren sadarwa kamar Airtel da MTN akan ya za a zo a magance wannan matsalar, amma ta ƙi yiwuwa. To don haka dole kana ɗan adam, dole sai ka zama kana da plan 1 da B. To 1 ɗin mu bai ba, shine muka to wannan B ɗin na internet.